Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Amma na cewa ta rusuna a ladabce cikin girmamawa ta ce, "Ka yi mini ƙuduri da afuwa, kada ka dakatar da ƙudurina na ceton rayuwar Rudayya daga duhun rijiyar da ta zama shekararriya." Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kar ka hana ni, ina son kawo ƙarshen alaƙar da ke tsakaninsu su biyu. Baba ƙarami ya girgiza kai a hankali kuma ya nemi saman kujera tare da zaunawa a kai. Ya jima da fahimtar idan aka biyo mata a maimakon a gyara ɗaya sai kuma goma ta ɓaci. Bilal zufar da ke yankowa a saman goshinsa yake saka hannu a hankali tare da sharewa. Dokawa zuciyarsa take da wani irin sabon sautin da bai taɓa jin irinsa ba a tattare da shi ba. Ya saba da bugun lugudan da take masa a kowace irin daƙiƙa da ke tafiya ta dalilin tunanin Rudayya. Al'amarin da ya gama addabar rayuwarsa ta kowace siga. Sunanta kaɗai yana sanyawa halittar gashin da ke kwance a saman fatarsa mimmiƙewa. Tsigar jikinsa na tashi, ƙirjinsa na dokawa da ƙarfin da yake kasa fitar da numfashi. A yanzu ma haka, Bilal ɗin kokawa yake da zuciyarsa wajen ganin bai juya ya kalli Rudayya da yanayin da take ciki ba. Baya fatan a ce hawayen da suke fita daga ƙwarmin idanunta, ba zai jure ba. Da gaske ba zai jure yanayin da take ciki ba. Juyawa ya da nufin barin ɗakin jinyar da ke cikin asibitin. Jiri na kwasar shi kasancewar yana da kyakkyawan jiki. A buɗe, ya sa hakan bata faru ba. Babban mutum, Baba Ƙarami ya kira Bilal. Kiran da ya dakatar da shi daga ficewa. Ya tsaya inda yake. "Dawo ka zauna," ya bashi umarni kai tsaye. Bilal baya son gwada taurin kan nasa. Surutu da idanun jama'a na ƙara kassara masa ƙarfin gwiwarsa. A natse ya nemi can gefe guda ya tsaya. Baya jin zaman komai a wajen, wajen gundurarsa yake. Junaid ma ya tsaya kusa da Bilal. Baba Ƙarami ya kalli Rudayya da ke durƙushe hawaye ya ƙi tsaya mata ya ce, "Auta, dawo kan gadonki kin ji?" Ta miƙe da sauri, Zamir ya matsa cikin so da nuna kulawa da tsantsan soyayya ya kama hannun Rudayya a bayyane yake cewa, "Sorry my amor, ina tare da ke, ina son ki da ƙaunarki," ya faɗa a fili. A hankali daidai kunnenta ya ce, "Ina son zamanki a gidana, ko babu komai gida da mutum, kuma mace ai rahama ne." Nutsuwa ya shiga saukan ma Rudayya a zuciyarta. Ta san idan aka raba auren, Zamir ba zai taɓa jurewa ba. Ba zai iya zama da kowace mace ba bayan ita. Bayan kowa ya zauna, Ammi, Mami da ta shigo, Bilkisu da Zuhura sai ‘yan uwan miyar. Mama da Karimatu da Kairi wacce ke tsaye idanuwanta akan Bilal. Ba mu da hujjar kashewa yarinya aure babu dalili. Ba mu da zarafin aikata wannan ɗanyen aikin da gaske, cewar Baba Ƙarami. Amma ta buɗe baki za ta yi magana ya saurin dakatar da ita da faɗin, "Ki bani dama na yi wa Rudayya tambayoyi. Ki bani dama na yi wa Rudayya tambayoyi. Waɗanda amsa waɗannan tambayoyin su ne za su zama hujja wajen kafa raba auren." Ya juya kansa zuwa Rudayya ya ce, "Auta, ki ji tsoron Allah, ki faɗa mana gaskiya. Idan kika yi min ƙarya, Ubangiji yana gani ba zai bar ki ba." Gaba ɗaya jikinta ya sanyi kamar kazar da ƙwai ya fashewa. Ta jinjina kanta alamar to. Baba Ƙarami ya kalli Rudayya da kyau ya ce, "Rudayya, kina samun abincin da zaki ci a gidan Zamir safe, rana, dare?" Daren dam. Zuciyarta ta ba da sautin fashewar tayar mota. Rabanta da cin abinci sau uku a rana tun satin amarcinta. Ko abinci ta samu tana haƙura ta bawa Zamir ita ta sha ruwa. Tun tana ciwon ciki har lalurar ta zame mata jiki. Da wane harshe za ta yi amfani da shi wajen kare kanta? Ta san waye Baba Ƙarami, mutum ne mai tsayawa a kan ra'ayinsa, kaifi ɗaya ne shi. Gaba ɗaya inuwarsa halayyarsa take bi, zubin nagartarsu ɗaya da Bilal. Rudayya da sauri ta ce, "Na'am baba." Ya haɗa fuska, "Ba ni da cikakken lokacin jiranki, ba na amsa ta." Zamir ya buɗe baki da nufin cewa wani abu. Baba Ƙarami ya dakatar da shi da cewa, "Sahirta mana tukunna." Rudayya ta share duka gaskiyar da ta gina a kai tsayin shekaru. Ta san a'a yana nufin mutuwar aurenta da Zamir, wanda ba ta ƙaunar hakan. Ko ƙasa za ta dinga kwaɓawa tana ci domin yunwa ta aminta ta rayu da shi. Baba, Zamir bai taɓa hana ni abinci ba. Kullum cikin faɗa yake yi min akan ba na son a cin abinci.
Kafin wani ya ƙare ya ajiye wani. Ba ita ta yi ƙaryar ba, hatta shi da kanshi Zamir ya jijjiga ya ɗago kai yana kallonta, a ransa yake furtawa. Munafuka maƙaryaciya. Ko kwanon shinkafa ban taɓa ajiyewa ba balle buhu. Yunwa duk ta cinye ta, ta ƙara mata duhun fata kamar kalwa.
Baba ƙarami ya yarda da batun nata, domin bai taɓa ganin ko jin ta zo neman abinci ko ta ce babu ba. Bata taɓa cewa a bata kuɗi ba. Rudayya ta san Bilal zai rufa mata asiri. Ba zai taɓa ƙaryata kalamanta ba. Baya sati bai tura mata kuɗi a cikin akawunt ɗinta ba. Ina kayan ɗakin ki suke? Menene ya haɗa ki da sana'ar 'yar tsala? Kai tsaye ta ce, Baba, gobara muka yi kayan ɗakin suka ƙone, da ƙyar na tsira da sauran. 'Yar tsala kuma ina sha'awar sana'a ne, shine dalili.
Ƙarya kike, ɗakin ki bai yi kama da inda aka yi gobara ba, balle tashin wutar ya cinye furnitures ɗinki. Gaskiya kam, tsaf ɗakin yake, inda aka yi gobarar daban suke. Rudayya ta ɗago kai ta kalli yayanin nata kafin ta ce, Na siyar, bana buƙatar su ne. Zuhura ta ce, Kin siyar ko mijinki ya siyar, Rudayya? Ƙirjin Rudayya ya fara ɗagawa, ta fara gani bibbiyu. Hawaye na bin kuncinta, ita sam bata ga dalilin da zai saka dole a sanya baƙin almakashi wajen datse halattaccen aurenta da masoyinta ba. Ya isa, tambayar ƙarshe, menene ya haɗa ki da shan fiya-fiya? Ba kuma shan gangan ba. Sha ne da nufin kashe kai a huta da rayuwar duniya. Menene hujja? Duk soyayyar ce? Ta shiru domin ta fara fita daga hayyacinta. Hankalin Zamir yana kan Kairi da ya ga ta zuba wa Bilal ido. Hankali tashi duk dauriyar da yake sanyi yake binta da kallo. Ina dalilin bin Bilal da wannan kallon? Junaid kuma idanuwansa a kan Zamir, yana ganin yadda yake bin Kairi da kallo. Abba, magani na ajiye a irin kwalbar fiya-fiya ɗin. Na gama cin abinci zan sha. Tsautsayi da ƙaddara ya saka na ɗauki kwalbar fiya-fiya ɗin. Abba, don Allah kar ka tambaye ni wanne magani ne. Me yasa kuka tsane ni saboda ina son mijina? Kai ma tsanata za ka yi? Zuhura ta yi kan Rudayya za ta daka. Zamir ya yi saurin shiga tsakiya ya riƙe Rudayya ya ce, Sai dai ki dake ni, me ta yi muku? Saboda kawai na kasance mijinta? Saboda ba ta son wanda kuke so? Ai na san cewa Bilal son ta yake, shine hujjar ku ta raba aurenmu. Zamir ya faɗa cike da munafurci. Baba ƙarami ya ce, Sake ta ta zauna, likita na zuwa. Yau za a yi komai a gama. Idan har Bilal na son Rudayya tabbas na yi farin ciki, amma son bai masa rana ba. Ya riga da ya yi sake. Idan kuma na tabbatar yana son ta, to a yanzu za ka saki Rudayya. Tunda babu idda a kanta, shi kuma a yanzu zan ɗaura masa aure da ita. Wani ihu da kururuwa Rudayya ta kamar mahaukaciya ta ce, Wallahi ba na son sa, ba na ƙaunarsa. Allah zan iya kashe shi idan kuka yi gigin raba ni da Zamir. Ko mijina zai dinga yankar naman jikina yana ci. Na yadda zan zauna da shi har mutuwa. Zan yi nesa da ku, zan manta da ku. Mijina shi kaɗai ya ishe ni rayuwa, ban damu da kowa da komai ba. Ba abinci, ba sutura, ba magani. Idan ba komai, idan ƙasa ce za ta zama abinci na. Ko duka zai dinga lakaɗa min ba ruwanku, zan zauna da Zamir amma ba zan taɓa ƙaunar Bilal ba. Kamar mahaukaciya haka Rudayya ta zama. Ta mance cewa a gaban Baba ƙarami take, wanda shine mahaifin Bilal. Ko mutuwa tana jin kunyar idon mahaifi, balle kuma ɗan adam. Yau na tabbatar Rudayya baki da hankali. Ke da baki kike furta kalmar tsana ga Bilal? Kin manta halaccinsa ko? Banda shi da darajarsa, da baki isa kin auri Zamir ba. Shi ne ya yi uwa tare da makarɓiya ya tsaya miki. Bilkisu ce ke maganar wacce ke zaune ta nuna Rudayya da hannu kamar za ta kai mata duka. Cikin ƙarin wani ɓacin ran Bilkisu ta ɗora da faɗin, Kalar naki halaccin kenan? Irin godiyar da zaki masa kenan ba shakka. Muryar Rudayya na rawa ta ce, Ku kashe ni kawai idan hakan zai faranta muku don Allah. Wallahi da a raba ni da Zamir gwara ni a kashe ni. Gaba ɗaya kallonta suke da wani irin mamaki, razani da tashin hankali. A karo na biyu Rudayya ta kalli inda Bilal yake. Cikin sa'a suka haɗa ido. Wata tsinkewar gaba ce ta gifta a zuciyarta. Kaifin idanuwansa ya sanya ta ji zuciyarta na bugawa. Jikin da ya ɗauki ɓari na abubuwan da take ji a duk sanda ta kalli idanuwan Bilal. Duk wata halitta da ke jikinta sai da ta amshi yanayin da Rudayya ke ciki, wanda kallon Bilal ne ya haifar mata.
Yana mata wani irin kwarjini, ko motsinsa ta ji gabanta faɗuwa yake ba tare da sanin dalilin hakan ba. Tsigar jikinta duk sun miƙe, suna amsar yanayin mai kama da ji da motsin buƙatar wani abu daga gare shi. Cikin sauri ta ce, "Astagfirullah." A nutse Bilal ya juya tare da ficewa. Sai a lokacin Junaid ya ce, "Wace ce kuma waccan?" Mir ya kasa ɗago kansa, kai tsaye ya fahimci Kairiya Junaid ke magana. Wacce ta bi Bilal da kallo da zai shige. "Tare muke." Kai tsaye Mir ya furta hakan ba tsoro. Duk ba su kawo komai ba. Ganin 'yan uwan Mir ɗin suna wajen. Sai hakan ya shaida musu Kairiya wata ce a cikin family ɗin nasu. Fita suka daga cikin room ɗin aka bar Zamir da Ridayya, wacce take cikin tsananin ciwo. Tun bayan fitarsu yake chatting da 'yan mata, saƙon Kairiya ne ya shigo. "Ka gaggauta fitowa, ina buƙatar ganinka." Ya cilla wayar a aljihun shi tare da miƙewa ya ce, Ridayya ta ce, "Ba dai tafiya za ka yi ba?" Ya dube ta ransa a ɓace ce, "To bari na tsaya na goya ki." Ta saki baki, yanzu akan idanuwansa. Kowa na danginta ya saka ƙafa ya fice ya bar su tun da shi ta zaɓa. "Idan ka tafi wa zai kula da ni? Kana ganin babu kowa." Ya saki tsaki cikin ɗaga murya ya ce, "Kar ki takura ni." Ko me ya tuna sai kuma ya shiru a hankali a tausashe ya ce, "Mai so na, idan na zauna a nan ‘yan uwanki za su ɗauka da gaske zaman banza nake. Dole na fita na kawo miki abincin dare da kuɗin siyan magani." Nutsuwa ce ta saukan mata. Ta yi imanin samun miji irin Zamir abu ne mai wahala. "Na fahimta rayuwata, Allah ya kiyaye, ka dawo mu kwana tare." Ya mutsa fuska Zamir yayi, ya juya. Radayya ta ce, "I love you rayuwata." Ko a kwalar rigarsa haka kalaman nata ya ji su. Har ya je bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "A ina ma kuɗin suke?" Ta maimaita masa ya fice abinsa. Har ƙarfe 2 na dare babu labarin Zamir. Radayya ta ci kuka sosai ganin tana shirin mutuwa. Babu wanda ya dawo a gidansa, hakan bai dame ta ba. Addu'a take Allah ya sanya Zamir lafiya yake, shirin yayi yawa. A karo na takwas ta sake kiran lambar, cikin sa'a aka ɗauka. A hankali ta ce, "Rayuwata." Wani irin tsalle da bugun casar gero cikin turmi haka zuciyarta ta yi. Ihu da surutun Zamir ne ya cika kunnenta da wani irin sautu can ƙasa wanda kai tsaye ba za ta iya fahimtar kalar shi ba. "Rayuwata, Mir." Maimakon ya bata amsa sai saukar wata murya da ta ji a kunnenta tana cewa, "Ka yi a hankali, kar a jiyo muryarka. Ban saba ba, wannan shine yi na na farko." Rudayya ta ɗauka kunnenta samun matsala yayi. Cikin sauri ta zama wayar daga kunnenta, tare da saka hannu ta shiga bubbuga kunnuwan nata. A fili ta ce, "Babu mamaki ne ruwa ne ya shiga ciki, ya toshe 'yar ƙofar ɗaukar sautin, har take naɗo min masifa da bala'i." Ta mayar da wayar a hankali duk da ƙirjinta bugawa ke yi da muryarta ke rawa, bai hana ta tattaro jarumta kamar jinin Iliya mai ƙarfi ba. Ta ce, "Rayuwata, ni ce matarka Rudayya, kana ji na?" Ta yi maganar cike da ƙarfafawa kanta gwiwa. Ta share gurɓataccen zaton da zuciyarta ta yi mata akan Zamir. Shiru babu amsa sai wayar da ta fara ba da shu kamar kammala shirin gidan rediyo yayin rufewa da yin bankwana da masu sauraro. Astagfirullah, Allah na tuba ka yafe min. Daman na san shirin shaiɗan ne kawai yake son kisima mini wani mummunan zato akan Zamir. Ta yi shiru tana sauraron bugun da zuciyarta take mata kamar lugudan gidan biki. Duk yadda idanuwan da suka so su rantsa da samawa kanta natsuwa a cikin lamarin ya gagara. Bacci ya ƙaurace wa idanuwanta. Allah ya gani ina so da ƙaunar mijina. Ya bi ka yi haƙuri. Ba yin kaina ba ne, ba na jin zan iya rayuwa ba tare da Zamir a kusa da ni ba. Hawaye ya shiga zubowa daga kwarmin idonta. Zuciyarta na tsananta bugawa kimanin daƙiƙar gudun lokaci. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta gab da asuba. Ba wani na kirki ta yi ba ta ji ƙarar wayarta alamar shigowar saƙon karta kwana. Cikin ɗauki ta ɗauka, zuciyarta na faɗa mata Mir ne. Ganin wanda bata yi zato ba ya sa ta ƙara ƙurawa saƙon ido. Alert ɗin kuɗi ne, sai gajeren saƙo da ya biyo bayan alert ɗin. Rudayya ta rufe idonta. Da gaske tana buƙatar taimako, daga na kuɗi har na kulawa. Tana buƙatar sharing ɗin damuwarta da wanda zai fuskance ta, wanda zai kyautata mata zato akan soyayyar Zamir, ba wanda zai dinga ganin laifinta ba. Ta zuba wa sunan Bilal ido. Wanne irin abu za ta yi masa wanda zai tsane ta?
Ça va, 'yan uwana al'ummar ƙasar Nijar. Ni ce dai taku Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ni ce da kaina na zo muku da sabon albishir. Ina al'ummar garin Yamai, wannan saƙon naku ne. Ni Hajiya Mira zan zo da kaina cikin garin Yamai domin haɗuwa da ku na baku magunguna. Ina masu fama da matsalar sanyi kamar su ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima. Ina kuma masu fama da matsalar lalacewar breast ko kuma zubewar breast wanda suke cewa sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji. Mun zo muku da ingantaccen magani na gyaran breast. Ina masu buƙatar ingantaccen magani na ƙara hips? Mun zo muku da ingantaccen magani wanda yake ƙara hips. Sannan ina masu buƙatar ƙarin ƙiba cikin sati 2? Kuma mun zo muku da naku na ƙara ƙiba. Ina kuma masu buƙatar rage timbi ko kuma rage ƙiba? Kuma muna da naku ingantaccen magani da yake rage timbi da kuma maganin rage ƙiba.
Kuma masu jego ba mu bar ku a baya ba.
Ina amarya, ina uwar gida.
Mun tanadar muku da magunguna masu inganci.
A ɓangaren mallakoki ma, Hajiya Mira ta saba kawo muku mallakoki iri daban-daban wanda za su samar mana da zaman lafiya mu da mazajenmu, kamar su shu'umar humra, hatsabibiyar mallaka, raƙumi da akala, mutuka raba da sauran mallakoki iri daban-daban wanda ba za su faɗi a nan ba, domin na saba gaya muku cewa sirrin mu mata na mu mata ne. Duka waɗannan magungunan mun tanade su ne domin ku matan garin Yamai. Mutanen Nijar an san ku da ado da kuma gyaran jiki. Zan fara ba da magunguna a ranar Asabar 7 ga watan Septembar wanda ya daidai da 3 ga watan Safar. Za mu ba da magunguna ne a unguwar Cengere kusa da babban likita.
Lamba waya
87 20 97 12 ko 82 90 22 18.
87209712 ko kuma 82902218.
Nous sommes situés à côté de l'hôpital de référence dans le virage côté opposé de la station Nabil. Muna nan kusa ga hospital, kusa ga likita ta reference, cikin kwana ta dama hannunka mai dibin gidan mai da aka ce masu.